Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Alfurqan wanda yake a Randelit, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan dare na Lahadi, rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 1 da watan 10, shekara ta 2022, wanda ya muwafaƙa da 5 ko 6 da watan 3, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1444. Wannan majalisin namu majalisi ne na 25 a cikin Suratul Baqara, kuma za mu tashi ta aya ta 150. Kamar yadda muke jaddadawa, wannan tafsirin ana sanya shi a kowace rana ta Lahadi daga ƙarfe 10 zuwa 11 na sahe a cikin gidan rediyon Murya Adar. Waɗanda suka ɗauki ɗauniyar wannan aikin, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. Akwai ‘yan uwa wanda suke ƙoƙari ƙwarai wajen ganin cewa wannan tafsiri da sauran karatutuka suna gudana. Allah ya sanya musu albarka a dukiyarsu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. A ayoyin da suka gabata, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da jaddada muna wannan kautarsuwa da aka yi daga Baitul Maqdis zuwa fuskantar Ka'aba domin yin sallah, domin wannan abun ya kasance ya tasirantu ƙwarai a cikin zuciyoyin musulmai, saboda abuna wanda yake da girma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. A wannan aya wadda za ta zuwa, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wa min haisu kharajta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Na'am, Allah yake cewa wa min haythu kharajta, duk inda ka fita kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka fuskantar da yanayinka ya riƙa dubin masallacin Ka'aba wanda yake mai albarka. Wa haisu ma kuntum, kuma duk inda kuka kasance ku al'umma annabi Muhammad, fa wallu wujuhakum shatara, ku riƙa fuskantar da yanayinku yana dubin ɗakin Ka'aba domin yin sallah. La'alla yakuna linnasi alaikum hujja, dan da ya kasance ga mutane Yahudawa ko Kiristoci ko mushrikai na Larabawa wata hujja wadda za su kafa muku, illal ladzina zalamu minhum, sai waɗanda suke yi zalunci daga cikinsu. Allah ya ce fala takhshawhum, dan haka duk ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona, wa li utimma ni'mati alaikum, kuma na yi haka ne dan na cike ni'imata akan ku, wala allakum tahtadun, sannan kuma ku kasance cikin waɗanda suke shiryatattu. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa duk inda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, ya riƙa fuskantar da yanayinsa yana dubin masallaci mai albarka, masallaci mai alhurma, shine inda ɗakin Ka'aba yake. Wannan ɗaki na Ka'aba shine ake fuskanta lokacin da za a yin sallah. Wannan aya ita ce aya ta uku wajen jeren giya fuskanta ɗakin Ka'aba domin yin sallah. An yi bayani a aya ta gabata ta farko, Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan aiki. Aya ta biyu ma haka. Wannan aya bata takaita ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa wa haisu ma kuntum, kuma duk inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum shatara, ku juyar da fuskokinku suna kallon ɗakin Allah mai alhurma. Wannan fa ya nuna cewa ashe duk inda al'umma take, in a gabas suke ko a yamma suke ko a kudu suke ko a arewa, yayin da mutum zai yi sallah ta farilla ko ta nafila, to zai fuskanci Ka'aba ne ya yi sallah. Idan kuma ya daganganta dubin wata alƙibla wadda ba Ka'aba ba, to wannan sallah tashi bata inganta ba, sai in fa a cikin halin balaguro yake.
Wanda kamar yadda muka ambata a darussan baya, an halittar da yin sallan nafila a duk inda dabbar ka ta yi da kai, ko kuma inda mota ta yi da kai ko motanka. To wannan nafila ana iya yi, amma sallar farilla dole sai in ana fuskantar ɗakin Ka'aba za a iya yi, Allah ya karɓa. A to kenan wannan aya, kamar da malaman tafsiri suke cewa, wannan gaba shi ya nuna cewa al'umma gabaki ɗaya za su dibi Ka'aba ne domin yin sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa li'alla yakuna linnasi alaikum hujja, dan da wata hujja ta kasance akan ku ga mutane. Malaman tafsiri suka ce annas a wannan wurin su ne Yahudawa, waɗansu malamai suka ce su ne Kiristoci, yayin da aka samu irin suka tada suka tai akan cewa annas a wannan wurin ana nuhin mushrikai na garin Makka. To ta ya za ya kasancewa hujja a kansu? Saboda a cikin littattafansu su Kiristoci da Yahudawa lalle sun ga cewa za a riƙa fuskantar Baitul Maqdis ana sallah, kuma za a zo wani lokaci wanda za a sakin fuskantar Baitul Maqdis a dawo ana dubin ɗakin Ka'aba. To yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana dubin ɗakin, yana dubin Baitul Maqdis, bai fuskanci Ka'aba ba, to kaga za su kafa hujja da cewa ashe wanga ba addinin gaskiya ne ba, saboda a cikin nasu littattafai sun ga cewa za a zo lokacin da za a saki wancan ɓangare a dawo ana dubin ɗakin Ka'aba. Kenan in an ka doge a wannan hai'a ta dubin Baitul Maqdis, to ya nuna cewa ashe abun da suka gani cikin littattafansu shine akan gaskiya, abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba akan gaskiya ne ba. To Allah madaukakin sarki sai yake cewa idan kuka dawo kuna dibin Ka'aba, to ba su da wata hujja da za su kafa muku cewa ba addinin gaskiya ne kuke akan shi ba. Allah ya ce illal ladzina zalamu minhum, sai waɗanda suka zalunci kansu daga cikinsu. Wani irin zalunci ne suka yi makansu? Lokacin da suka rasa abun da za su ce bayan sun karanta a cikin littattafansu cewa za a komo ana dubin ɗakin Ka'aba ana yin sallah, sai kuma suka samo wani salon magana na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai ya dawo na yana dubin Ka'aba. Abun da yasa ya dawo yana dibin Ka'aba saboda garin su na Makka, sannan kuma saboda ya daidai da waɗanda suke zauwa suna ibada a cikin wannan ɗaki mai alhurma tun a jahiliya. Kaga sun rasa abun da za su cewa bayan hujja ta tabbata a kansu, yanzu kuma sun dawo suna ƙaryayyaki na cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma taraka qiblatana ila al-Ka'aba illa hubban lidini qaumihi washtiya'an li Makka, fa haula'i, Allah ce la takhafuhum wa khafuni. Wannan fa Allah ce to dakka ji tsoron su. Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai dawo ba yana dibin Ka'aba saboda san rai na Kiristoci ko kuma na Yahudawa, sai dai ya bi umarni ne wanda Allah ya masa, kuma al'umma ga baki ɗaya mun bi wannan umarnin, mun yi aiki da shi a lokacin da wannan umarnin ya sabka. Allah yake cewa fala takhafuhum, shine fala takshawhum, duk ku ji tsoron su. Duk abin da Kiristoci za su ambata, duk abin da Yahuda za su ambata ko kuma mushrikai na Makka, to wannan fa duk ku ji tsoron duk abin da za su gayi. Allah yake cewa wakhshawni, ya kasance ni kaɗai ne kuke tsoro. Kai ma haka a rayuwarka, ni ma haka, ke ma haka, gan mu kasance muna jin tsoron kowa wajen gudanar da addininmu. Duk wani abu wanda Allah ya ce a yi, kawai mu aikata shi, gan mu ji tsoron kowa wajen zartar da shi. Yayin da ka kasance kana jin tsoron wani domin ka gudanar da aiki wanda Allah ya ce a yi, kai kana ga cewa wani kake jin tsoro, baka irin wannan aikin da Allah yake so, to ka haɗa Allah da wani wajen jin tsoro. Allah yake cewa fala takshawhum, duk ku ji tsoron kowa wajen zartar da lamari na Allah, wajen zartar da umarnin Allah, wajen sakin Baitul Maqdis ku dawo kuna fuskantar Ka'aba. Allah ya ce wakhshawni, ni kadai za ku ji tsoro. Yayin da mutum ya mai da kansa Allah kadai yake jin tsoronsa, to Allah zai isan masa da duk waɗanda suke makiyana. Allah zai isan masa da duk wani abu wanda zai taso abin tsoro, saboda wannan tsoron babu wanda za a yi mashi sai Allah. Shi yasa aka ka kalma al-khushu a nan wurin, amma akwai al-khawf. Al-khawf shine mutum zai ji tsoron wani abu a tabi'ance, mutum zai ga maciji ya gudu, kuma zai ga zaki ya gudu. Wannan ba a ce mishi al-khushu, wannan al-khawf ne, a tabi'ance ne dan adam yake haka. Annabi Musa lokacin da ya ga an buga sanda ta koma macijiya, me yayi?
Ai gudu yayi ko? To wannan ba za a ce ya ji tsoron wani abu ba, bai ji tsoron Allah ba, saboda yana nan ne yana gana da Allah. To shi yasa aka kalma al-khawf wancan wurin, nan kuma an ka al-khushu' ne. Wannan al-khushu' jin tsoro ba wanda ake ma shi sai Allah. Allah ya sa mu kasance cikin masu jin tsoronsa. Allah yake cewa wali utimma ni'mati alaikum, sannan na yi haka ne dan in cike ni'imata akan ku. Ni'ima wadda Allah ya cike akan mu shine addinin mu zai kasance ya shiga daidai. Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Kaga addinin musulunci shi Allah ya raida mana a matsayin addini wanda za mu addinantaka da shi. Duk wani addini wanda ka karɓa wanda ba musulunci ba, to aikin banza ne mutum ya kama. To wannan ni'ima za ta cika ne lokacin da mutum ya dawo yana fuskantar ɗakin Ka'aba, saboda wannan ni'ima da Allah yake cewa shine addini ya cika. Addini an dawo ana bin wa millatu abikum Ibrahim. Kaga wannan addini na Annabi Ibrahim, miƙuwar shi shine dibin ɗakin Ka'aba domin a yi ibadu. Saboda Annabi Ibrahim ai shi ya gina ɗakin Ka'aba kamar yadda ayoyin baya suka ambata muna, sannan kuma yayi addu'a ta kan cewa Allah ya kawo wani manzo wanda zai jaddada addini wanda za a musulunta ta hannunsa, kuma sai Allah ya ka annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa tamamun ni'matu al-maut alal islam, abun da yake na ni'ima, cikan ni'ima ga ɗan adam shine mutum ya mutu yana musulmi. Da kaga mutum ya mutu yana musulmi, to wannan fa ya mutu akan ni'ima. Allah ya kashe mu akan musulunci. A Sa'id ibn Jubair yake cewa la tatimmu ni'matun alal muslimi illa an yadkhula lahu Allahu aljanna. Ni'ima akan musulmi ba za ta cika ba daidai da daidai sai Allah ya sanya mutum aljanna. Allah yake cewa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka ɗauko shi daga wuta Allah ya sa shi aljanna, to wannan mutumin ya dace. Shi yasa Sa'id ibn Jubair yake cewa shigan mutum aljanna ita ce cikan ni'ima ga baki ɗaya a kan ɗan adam. Allah ya sanya aljanna ita ce makoman mu baki ɗaya. Wannan Imam al-Baghawi ya kashi a cikin tafsirinsa, sannan kuma hadisi ya tabbata cikin sunan na at-Tirmizi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa itmamun ni'ima duhulul janna. Cikin ni'ima da ɗan adam shine kaga kanka aljanna. Da kaga kanka cikin aljanna, to ni'ima ta cika. Za mu ce wa qala alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Za mu riƙa yi ma Allah godiya yayin da muka shiga aljanna. Allah ya sa mu mu ita ce aljanna. To wannan gaba ta wal utimma ni'mati alaikum, da sannan na cike ni'imata akan ku, shine addini. Yayin da aka dawo an ka dubi ɗakin Ka'aba, kaga addini ya cika ga baki ɗaya, sannan kuma ba abin da ya saura sai ƙarshe-ƙarshen ayoyin ahkam da za su sabka. Allah yake cewa wala allakum tahtadun, sannan kuma za ku kasance cikin shiryatattu. Allah ya shirye mu. Allah ya ce kama arsalna fikum.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am. Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kama arsalna fikum rasulan, to haka ni'imar da ni muku ta fuskanta ɗakin Ka'aba domin yin sallah ba ita kaɗai ce ba ni'imar da Allah ya muna, sannan kuma wata ni'ima ta daban ita ce kamar yadda ni turo manzo daga cikinku a yatlu alaikum ayatina, wanda yake karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, sannan kuma yake tsarkake ku, wa yuallimukumul kitaba, sannan yake sanar da ku fiqhu na alqur'ani, wal hikmata da sunna, wa yuallimukum, sannan kuma yake sanar da ku ma lam takunu ta'lamun, abun da kuka kasance ba ku san sa ba. Kun ga wannan ni'ima ita ce ta biyu wadda Allah Maɗaukakin sarki yamma wannan al'umma. Allah ya ce kama an amna alaikum bistiqbalil Ka'aba arsalna fikum rasulan minkum, yadda muka yi muku ni'ima ta fuskantar ɗakin Ka'aba domin yin sallah, to haka wata ni'ima ta bi ita ce sabkar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu. Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina Idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatillahi mubayyinat. Allah yake cewa haƙiƙan, kaga sai aka laqad, Allah ya ce haƙiƙan manallahu alal mu'minin, Allah ya ma mu'minai baiwa, idh ba'asa fihim rasulan, yayin da ya tura wani irin manzo cikin su yana karanta musu ayoyi da kuma sunna. Allah yake cewa wannan gaba ta rasulan, kun ga sai aka kashi nakira, saboda kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba magabaki ɗayan annabawa, ya saba magabaki ɗayan manzanni. Ba a taɓa wani annabi ba a duniya kamar sa, kuma ba za a taɓa yi ba bayansa. Ba a taɓa wani manzo ba kandansa, kuma ba za a yi ba bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ma da kansa yana mamaki cewa laqad ja'akum min anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kaga har Allah yana cewa haƙiƙan manzo ya zo muku wanda duk wani abu da yake ɓata muku rai, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai son wannan abun. Duk wani abu da zai ɓata musulmi da rai, duk wani abu da zai ɓata mumini da rai, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son haka. Allah yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka san kanka, ta yadda kake ga kai kana son kanka, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka son kanka. To wannan kalma ta rasulan da aka kashi nakira, wani irin manzo wanda ba a taɓa irinsa ba, kuma ba za a taɓa sake irinsa ba, saboda babu wani annabi bayansa. Allah Maɗaukakin sarki haka ya hukunta, kuma haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Allah yake cewa to minkum, kuma wannan annabi an tayar da shi ne cikinku. Me yasa aka ce cikinku? Saboda ya tashi ne cikin al'ummiyin, al'umma wadda bata iya rubutu ba, bata iya karatu ba, amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu wani irin ci gaba wanda ɗan adam bai taɓa samun shi ba, kuma ba zai samu irin shi ba, kamar yadda za mu gani nan kaɗan. A menene wannan manzon ya zo ya yi? Yatlu alaikum ayatina, zai zo ne ya karanta muku ayoyinmu, ya karanta muku alƙur'ani. Wannan alƙur'ani daga wurin Allah yake. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gudanar suwa shine ya karantar da ku alƙur'ani, ku iya karatun alƙur'ani, ku iya ba da hukumce-hukumce na alƙur'ani. To haka kai ma da ni ya kamata ashe dole abinda manzo ya zo da shi mu ma mu tasirantu da shi, mu iya karanta alƙur'ani, mu iya karanta shi, muna tadabburin ayoyin da yake cikin alƙur'ani saboda mu samu natsuwa ta zuciya. Lokacin da muke karanta alƙur'ani, lokacin nan ne natsuwa take tattare da mu. Lokacin da muke karanta abin da ba alƙur'ani ba, to ba za mu samu natsuwa ba ko kaɗan. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu. Wannan ya nuna ashe waɗannan ayoyin karanta su ibada ne, saboda duk wani harafi guda da mutum zai karantawa aka ce yana da lada 10, kuma ba alif lam mim ba gaba ɗaya lada 10, a lada 30 ke gare sa. Yatlu alaikum ayatina kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da jama'a, yana karantar da al'ummarsa alqur'ani, kuma haka sahabbansa suka harrace alqur'ani a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai su Abdullahi ibn Mas'ud da kuma irin su Ubay ibn Ka'ab. Sannan kuma alqur'ani ya zo yana biyowa har tsawon shekara 23 ya sabko. Wannan kuma shi yake nuna maka cewa ashe dai ba sauri ne zari ba domin a ce na sauke alƙur'ani, an kirawo 'yan gaggan magori a zaka abuga a ce wane ya sauke alƙur'ani, an ba shi shahada, kawai ya zo yana yawo cikin gari. Bayan wata ɗaya ko wata biyu, ko ma a lokacin da aka ce ya sauke, a bincike shi ba wani abu da ya iya na karatun alƙur'ani. Kenan kaga irin wannan sabke-sabke da ake yi domin a samu wani abu na duniya, jama'a su ji tsoron Allah akan yin wannan aikin. Ba shine aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. A karanta alƙur'ani ba daidai ba. In za ka karanta alƙur'ani, ka ji daɗin alƙur'ani, zuciyarka ta natsu. Hamma ana cewa wa iza tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imanan. In kana son imanin ka ya ƙaru, yana karanta alƙur'ani, ba irin wannan karatun da mutane suke karantawa ba. Ana karantawa gashin nan dai ga kamar shi. Allah ya sa mu gane. To ya kamata ɗiyanka, ya kamata kai kanka da matanka ka sa su makarantun da za su iya karanta alƙur'ani da kyawu, ba ka sa su inda za su yi sauri su sauke alƙur'ani ba a ce wane ya sabko. A Babu zancen sabkowa. Wane ya sabka, ya iya karatu, a sa ya karanta ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan kai har ƙarshe. Idan an ga wannan sabkar tashi ta yi, sai a bashi shahada. Kuma wannan shahada da zaka ba mutum, kai malami ka sani, bayan ya sauke Alƙur'ani, za ka zamanto hujja gaban ka gaban Allah. Za a tayar da kai, wane ka ce wane ya sabka shekarar shi 8, wai ya iya Alƙur'ani? Kaga can babu ƙarya. Za a ce ga shahada wa ka bashi, ka ce wani qara'a minnal qur'ani bit tajwid wa minana wa minana, wanda ake zan rubuta a cikin shahadodi. To gashi nan, to shi karanta Qur'ani. Kaga lokacin da alarammomi suke ta karanta suna yin sama, suna tahiya aljanna ta sama, shi kuma wanga yana karanta Alqur'ani ba a ma san me yake karanta ba. Allah ya sa mu gane. Ana karatu ne ba dan a samu wani abu na duniya ba, dan saboda a tabbatar da addini ake yin wannan karatun. Duk wani abu da zaka samu na duniya a cikin Alƙur'ani, to ka san da wannan abun da zaka samu bai kai da ladar da zaka samu ba a wurin Allah. Shi yasa tun a niyyarka ta farko ya kasance niyyarka ce dan ka karar da ɗiyan al'umman musulmi Alƙur'ani da gaske, su iya karatunsa, su iya karantar da shi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Fiyayyanku duk gabaki ɗaya ba ɗan siyasa na ba, fiyayyanku duk gabaki ɗaya ba malamin kaza ne ba, sai aka ce wanda ya koyi karatun Qur'ani sannan kuma ya koyar da wannan karatun na Alƙur'ani. Waɗanda ake koyar da su karatun Qur'ani a irin wannan garin namu, wane ne suka iya karanta suwa karatu na gari? Yo sharaben garin Tawa da ya taya ci musabuka ta duniya, ayawa an taɓa taya? Anya ana taya musabuka ta gari gari a haɗu, yo sharaben garin Tawa da ya ci? An jima tunda aka fara saka wani abun da bai dace ba a cikin wannan karantarwa. Idan muna so mu gyara, sai Allah ya gyara muna. Idan muka ci gaba da irin wannan sha'anin, to ba za mu tsira ba a gaban Allah, kuma kowa zai kasance ya ba da hujja akan duk shahadar da ya basuwa. Allah ya sa mu dace. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu. Allah ya ce wai zakkikum, sannan kuma yana tsarkake ku daga shirka, yana tsarkake ku daga lalatattun tabi'u, yana tsarkake ku da duk abun da bai dace ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa bu'istu li utammima makarimul ahlaqi, an turo ni dan in cike kyakkyawan tabi'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo dan ya tsarkake al'umma daga shirka. Larabawa suna shirka, suna bauta ma gumuka a cikin Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lalata waɗannan gumuka, yana karanta wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo dan ya tsarkake al'umma daga saba Allah, dan ya tsarkake al'umma daga jahilci, dan ya tsarkake al'umma daga tabi'u na jahiliya, domin su kama tabi'u na gari, tabi'u wanda za a yin madalla da su. To kai ma haka ya kasance cikin tabi'arka ka tsarkaka daga duk abun da yake na shirka na, ka tsarkaka daga duk abun da yake saɓan Allah na, sannan kuma kana umarni akan duk ai ma Allah shirka ko ɗai, sannan kuma ga a kasance ana saɓa ma Allah. Wannan shine abu na biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo domin ya gudanar. To mu ma haka za mu kasancewa. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye matarsa na Aisha, wai menene tabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Tace tabi'un manzo Allah, in kana son ka san su, to ka karanta Alqur'ani. Kana khulquhu alqur'an. Duk wani abu da Alqur'ani ya ce ai, to manzo Allah yana sauri wurin yin sa. Duk wani abu da Alqur'ani ya ce a bari, to yana sauri wajen bari wannan abun. Haka tabi'un mu suke, haka ɗabi'un ɗiyanmu suke ko matanmu. To idan haka ne, alhamdulillah. Idan kun ba haka ne ba, sai mu gyara ga baki ɗaya. Tabi'a ta gaba wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo domin ya yi ta, yake cewa, Allah yake cewa wa yu'allimukumul kitaba, sannan kuma ya sanar da ku Alqur'ani. Kun ga can baya an yi zance akan yatlu, an yi zance akan tilawa, mujarrad tilawa, a iya karatun ma na Alqur'ani shine abun da gaba ta baya take fa'idan suwa. Wannan gaba ta biyu ita kuma yu'allimukumul kitaba, ya sanar da ku ilmuka wanda suke cikin Alqur'ani. Alqur'ani yana ɗaya daga cikin a mu'jizarsa, duk ya tattaro wasu ilimomi da ka sani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo domin ya yi bayanin waɗannan ilimomi. To kai ma malami, ke ma malama, abun da ya kamata ku shine bayan kun koya mutane mujarrad tilawa, iya karatun, to ku koya musu ilimomi na cikin Alqur'ani, Su san ilmu tafsir, yadda ake tafsirin Alqur'ani, su san ilmu asbabun nuzul, wace aya ta sabka, me yasa ta sabka, su san almakki wal madani, wace aya ta sabka a garin Makka, wace aya ta sabka a garin Madina, wace sura ce a 'yan Makka, wace sura ce a 'yan Madina, wace aya ce ta sabka tsakanin Makka da Madina, wace aya ta sabka da dare, wace aya ta sabka da rana, wace aya ta sabka lokacin da manzo Allah yake cikin kogo. Allah yake cewa ai kun kasance ku bi a cikin kogo ko menene? Sai na Abubakar yake cewa da sun leko suna ganin mu. Allah yake cewa a'a, Allah yana tare da ku, ba za su gan ku ba. Wannan aya ina ta sabka? A cikin kogo ta sabka. To ka san wasu ayoyi suka sabka irin haka. Ba ita kadai ba, akwai irin su Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ta sabka ne a cikin kogo. To ka san wani ayoyi suke bayani akan hukuncin sallah, wani ayoyi suke bayani akan hukuncin azumi, wani ayoyi suke bayani akan hukuncin zakka, hukuncin aikin haji, hukuncin duk abun da kake so na aure, duk wani abu Alqur'ani ya tattaro shi. To wannan alkitaba da zaka koyar da ɗalibanka shi kenan, ba mujarrad tilawa ba ne karai a ba mutum shahada ya ɗaga a ce waye wani ɗan ɗana ya sabke Alqur'ani, a yanki raguna a ji daɗi. Sai kuma bayan shekara sai mu dawo kai malami mu ce maka, to bayan ya sabke Alqur'ani, menene ya sani cikin Alqur'ani na asbabun nuzul? Ina aka sabkar da idza jaa nasrullahi? Me yasa aka sabkar da ita? Kaga yaro in bai ba da amsa ba, za a amshe wannan shahada a yayyaga ta, a ce ta banza da yoyita, ba abun da ya sani. Saboda kenan ba mujarrad tilawa ne ba ake koya ma yara, har da alkitaba, sanin ilimomi wanda suke cikin Alqur'ani. Allah ya sa mu dace. Kenan makarancin nan mu sai sun samu program bancin iya karatun, kuma akwai yadda za a koya mutane ulumul Qur'an. Allah ya ce abu na gaba wal hikmata, da kuma sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa utitul Qur'an wa mislahu ma'ahu, an bani Alqur'ani da abun da yake kwatankwacin Alqur'ani, shine sunna. Da an ce sunna, ana nuna hadisai ingantattu wanda suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abun da ashe malamai za su yi, wanda aka ce su ne magada annabawa, sanar da mutane alhikma, shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ku koya ma ɗalibanku a Arba'unan Nawawi su karanta su har da ce, za ku koya musu Umdatul Ahkam, za ku koya musu Bulugul Maram, Riyadus Salihin, akai Bukhari, Muslim, kutubu sita gabaki ɗaya, a ce Muwadda, Sunan Darumi, Sunan Daraqutni, duk gaba ɗaya a koya musu sani. Wace makaranta ta take da irin waɗannan program na karantar da su hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu? Sai kaga an ce an sa wani a wani littafi gashi nan, ko hadisan da ke ciki shi malamin da kanshi bai ma iya karanta, bai san da aka ciro su ba. Za ce rawahu Zahabi, rawahu Dailami, rawahu wane. Baka dan hadisi ya inganta ko bai inganta ba, nan ne ake magana. Duk abun da kaka idan bai inganta ba, za a yi ma Allah addini da shi ba. To kaga sanan karantar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka karantar da su hadisai, sannan kuma ka karantar da su usul, yadda za su iya gane cewa wannan hadisi ya inganta, wanga hadisi bai inganta ba, wani hadisi za a ɗauka a yi aiki da shi, wani hadisi ne na ƙarya. Duk ya kamata mutum ya sani. Saman mimbarin Juma'a ko saman mimbarin wa'azi ko saman mimbarin tafsiri mutum ya ja hadisi na ƙarya, kaga shi ya halaka kuma duk ya halakar da mutane. Sanin haka shine yake sa al'umma ta gyaru, al'umma ta tsabtatu, ta yi aiki da sunna ta gaskiya, ba ta yi aiki da al'ahwa ba na mutane, san rayukan mutane. Allah yake cewa kun ga waɗanga abubuwa su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo domin ya sanar da al'umma su. Kun ga yatlu alaikum ayatina, ɗaya kenan, wa yu'allimu wa yuzakkikum, sannan yana tsarkake ku, bi kenan, wa yu'allimukumul kitaba, nawa kenan? Uku. Wal hikmata, da hikima, abubuwa guda huɗu. Abu na biyar, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, sannan kuma zai sanar da ku abun da duk ba ku sani ba. Menene ba a sani ba? Kaga akwai kissoshi ciki. Kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ba wata al'umma wadda ta san da cewa Annabi Nuhu ya yi shekara 50,000 yana wa'azi, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sannan aka san haka. Ba wata al'umma wadda ta san tarihin Ashabul Kahfi gabaki ɗaya sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Ba wata al'umma wadda ta san tarihin Annabi Yusuf gabaki ɗaya da sauran kuma kissoshin da Allah yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratan liulil albab, ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqul ladhi bayna yadayhi Wa tafsilil ayati liqaumin yuqinun. Kaga wannan ya nuna cewa ashe duk kissoshin da suke cikin Qur'ani ba karanta ne za mu yi ba mu ji daɗi, a'a, za mu ɗauki abin lura ne, menene na gyara kanmu wanda za mu ɗauka ciki, menene kuma abunda wanda za mu duba izina domin mu ga lalle in muka yi irin wannan abun da al'umma ta yi, to Allah zai iya halaka mu. Lalle in muka yi irin wannan abun da al'umma ta yi, Allah zai iya shiryar da mu. Saboda wannan shine ibra, shine abin lura cikin karanta kissa. Ba ana karanta kissa wa irin ruwan bagaja, a tashi a yi dariya a ce gata nan gata nan ko da an kare ma za a ce kunkurus kan kusu, daga can za a bar ta, ba sai ma an tare ta ba. To Alqur'ani ba hakan gane ba. Duk wata kissa da aka karanta cikin Alqur'ani abin lura ce da wanda ya karanta ta. To wannan kissoshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da jama'a suna domin su kasance sun tasirantu a cikin zuciyoyinmu, saboda ba a taɓa gyara al'umma sai an dubi tarihin al'ummomi wanda suka gabata. Duk wani abu da zaka ganin yau ana yin shi, to ka tabbatar da jiya an yi shi, ba wani sabon abu ne ba ka kirkira, a jiya ma a yi. To wai jiya da suka yi shi sun dace sun tsira? Eh, sun tsira. To kaga al'umma sai ta kama za ta ci gaba. Wanda suka hau cikin shi jiya ba su tsira ba, to in al'umma ta yau ta hau shi ba za ta tsira ba ita ma. To kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya sanar da al'umma abun da ta kasance ba ta sani ba. Zaku kuma cikin wannan abun ne yasa aka samu sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in suka kasance sun yi kowa fasaha, sun yi kowa ci gaba. Waɗannan ƙurun wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa khairun nasu qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum, ba a taɓa samu wata al'umma ba da za ta daidai da su wurin ci gaba ko wurin fasaha. Duk yadda kuke ga ɗan adam ya ci gaba, ba zai kai da waɗannan al'ummomi ba masu albarka. Allah ya ba mu tsira duniya da lahira. Imamul Alusi a cikin tafsirin Saluhul Ma'ani yake cewa kaga idan muka dubi wannan aya, in muka dube ta da kyawu, ai kamata na ta kasance kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa ma lam takunu ta'lamun. An gane ko? A hankalcen mu, hankalin mu hakan gane ya kamata ta kasance, wa ma lam takunu ta'lamun, da kuma abun da kuka kasance ba ku san da shi ba. Menene hikimar ka kuma wa yuallimukum, bayan can baya an gaye shi, an ce wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun, aka sake a karrara shi har so biyu. Imam al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani yake cewa hikima haka shine ashe duk abubuwan da aka ambata a baya ba su ne ba a gaba. A gaban nan ma lam takunu ta'lamun ya ɗauki duk ilimi wanda ba Alƙur'ani ba, wanda ba sunna ba, wanda ba tsarkake zuciyoyi ba, sannan kuma wanda zai kasance za ku gyara siyasa ku a cikin shi, za ku gyara tattalin arzikinku a cikin shi, za ku gyara ci gabanku a cikin shi. Wannan shine abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo domin ya karanta da jama'a, saboda siyasa ba za ta yi kyau ba a samu tsira a ci gaba, dole sai a yi koyo da abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To haka ci gaba, haka duk wani abu wanda zaka ganin ɗan adam ya kamata ya waye, to wannan kalma ta wayo allimukum ma lam takunu ta'lamun ya shiga duk ƙarƙashin shi. Duk wani abu da ka sani wanda ba waɗancan ba, to sashi cikin wannan ɓangare. Addini ya hukunta komi, addini ya gaya komi. Shi sa malamai suke cewa wala yuhillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman la fi. Duk wani abu da zaka yi, ko siyasa ko kasuwanci ko tattalin arziki ko ilimin kaza, haka san mi Allah ya ce game da wannan ilimi. Yayin da ka tambaye malamai za su gaya maka hukuncin Allah a cikin wannan ilimi. Babu wani abu na zamani wanda addini bai gaye shi ba, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma shine bai sani ba. Allah yake cewa fazkuruni azkurukum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fadhkuruni azkurukum, ku ambace ni za ambace ku, washkuruli, ku gode mini, wala takfurun, da ku kafirce ma ni'ima wadda ni muku. Kun ga bayan an ga ni'ima wadda Allah ya muna, bayan an ga ni'ima ta biyu ta turo da manzo, yanzu kuma sai Allah ya ka wasu gaɓoɓi guda biyu wanda suke tsarkake ma ɗan adam zuciyar shi.
Allah ce fazkuruni, ku ambace ni, ku yi azkar, azkurukum, ni ma za ambace ku. A Allah maɗaukakin sarki a cikin hadisul kursi ta baki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhum. Allah ya ce duk wanda ya ambace ni a cikin ran shi, ni ma za ambace shi a cikin raina. Wanda ya ambace ni a cikin jama'a, za ambace shi a cikin jama'a ta mala'iku wadda ta hita ‘yan Adam. Malamai suke cewa afdalu zikiri ma tawata alaihi alqalbu wal lisan. Zikiri wanda yafi kowane shine wanda da zuciyarka da harshenka suna da liyan tsakaninsu. Abunda zuciya take hankalta, haka harshe yake furtawa. Abunda harshe yake furtawa, haka zuciya ta natsu da shi. Ba kana da hannu ba, kana ta subhanallah da bakinka da harshenka, amma zuciyarka ba ta ji wannan shauƙin na zikirin Allah. Wannan ba a ce mishi zikiri. Zikiri shine a ambaci Allah da harshe, kuma zuciya ta ji tasirin wannan ambatan da ake ma Allah, sannan gaɓoɓinka za su nuna lalle kam kana cikin bayu wanda suke ambata Allah. A sannan wannan yake aifan ma ɗan adam kwarjini, yake aifan ma ɗan adam natsuwa, yake aifan ma ɗan adam san Allah maɗaukakin sarki. Wasu sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce masa, manzo Allah, yanayi na addini, abubuwan da aka haramta wanda aka ce a yi, to wannan abubuwa suna da yawa, ba zan iya mu riƙe ba, a gaya muna wani abu wanda idan mun yi shi to za mu tsira duniya da lahira. Manzo Allah ce la yazalu lisanuka ratban min zikrillah, ga halshen ka ya gushe yana ta ambatan Allah. Cikin musulunci komi yana da addu'a wadda ake yi domin a yi shi. In za ka fita gida aka ce ka fita da ƙafar dama, ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Yayin da ka karanta wannan addu'a, shaidan ma zai ƙyale ka, ce ba ne ba kai. Mutum in zai koma gida haka zai bismillah ya koma gidan shi da kafar dama kuma zai shiga. In mutum zai shiga masallaci akwai addu'a da zai karantawa. In zai fita cikin masallaci akwai addu'a da zai karantawa. In ya tashi da sahi akwai addu'a da zai karantawa, azkarus sabah, kuma akwai azkarul masa. In mutum kwana za shi zai yi addu'a ya kwanta. Yayin da mutum ya yi addu'a ta bacci ya kwanta, wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal arda hanifa wa ana minal muslimin. Wannan ya karanta da sauran addu'o'in da ake karanta yanzu a kwana, qul a'udhu birabbil falaq, birabbin nas, qul huwallahu, ayatul kursi, to Allah zai tsare ka ne sai in ka tashi da sahi. Sannan akwai istighfari, akwai sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'ta, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan fa in ka karanta da sahi, in ka mutu cikin wannan ini sai aljanna. In ka karanta da marece, in ka mutu sai aljanna. To me ya kai da haka? Babu. Yayin da ka karanta addu'o'i to Allah zai tsare ka ne. In za ka sa rigarka za ka karanta bismillah ka sa. Haka in za ka fuddawa akwai addu'o'i na sanya tufafi sabi, akwai addu'o'i na duk abun har jima'i mutum zashi, akwai addu'ar da ya kamata ya karanta da Allah ya bashi ɗan ɗa na gari. Wannan ɗiyan da kuke gani yau da gobe ga sunan suna ta abubuwa, to sai ku iske ai shi na Bahaushe yake ca wanga yaro uwar shi ba ta yi bismillah ba ko uban shi bai bismillah ba. To kaga Bahaushe ma cikin karan magana shi akwai a ce uwan mutum ba ta yi bismillah ba. To wannan addu'o'in su ne ya kamata ka riƙe domin su zamanto makaminka a koda yaushe, akwai a duk inda kake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ƙarshen kowace sallah, manzo Allah yana ce ma jama'arsa, sahabbansa da mu kanmu mu riƙa karantawa, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wannan addu'a in kana karanta, Allah zai taimake ka akan yin azkar. To kaga duka kasance baka da koda irin wannan littafi ne na azkarus sabah wal masa a cikin aljihunka, kullum kana yawo da shi. Da kaga sahiya ta waye ka ɗauko kai ta karanta, da kaga marece ya kai ta karanta, to duk wata jihuwa da aka yi ba za ta kai gare ka ba. Sai dai kana ta kaga ka duka, ashe wani abu na an ka jeho yayi gaba, kaga bai kai gare ka ba. Amma in baka azkar, to duk wani abu da aka jeho kana ga ya taushe ka. Allah ya tsare mu. Akwai irin su Alwabil Sayyib min Kalami Tayyib na Ibn al-Qayyim. Ana son ɗan adam ya riƙe karanta waɗannan abubuwan da suke ciki. Ku tai wajen malamai su koyar da ku, ko da wanga littafin ne na ƙasa ƙasa irin su Hisnul Muslim.
Wannan shine na Alwabil Sayyib min Kalami Tayyib na Ibn al-Qayyim. Wannan littafi in mutum ya san shi ya karance shi gaban malami, to ina ga duk wani abu nasa Allah zai warware mishi. A duba a karanta da irin su Hisnul Muslim kamar yadda muka ambata. To azkar suna da tasiri ƙwarai a cikin rayuwar ɗan adam, azkar suna da tasiri ƙwarai a cikin rayuwar mutum. Haka ake son ka kasance a kowane lokaci kana bauta Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce kana yazkurullaha fi kulli ahyani, kowane irin hali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a ciki, to yana gode ma Allah ne kuma yana yin azkar ne. Malaman tafsiri irin su Al-Qurtubi cikin tafsirin ta ya tafi akan cewa ambatan Allah da ake zance a nan shine bin dokokin Allah. Ko kana yin ayyuka wanda suke ba na ƙwarai ba, yayin da kake bin dokokin Allah to kai ne zakiri na ƙwarai. Yayin da kake abubuwa wanda ba na ƙwarai ba kuma baka bin dokokin Allah, to wannan ko zikirin mi da kake yi, zikirin ba zai amfane ka ba. Zikiri yana amfani ne lokacin da zuciyarka take natse. Shi yasa ko addu'a za a yi, daga cikin ƙa'idodi na karɓar addu'a sai an yabi Allah, sai an yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka bibi gabas ka yi addu'a cikin zuciya ta da natsuwa, sai Allah ya karɓa maka wannan addu'a. Sallah kasancewar ta ta ƙumshi waɗannan azkar na halshe da zuciya da gaɓoɓi, sai ta kasance khairul maudu, babu wani abu wanda ya fi sallah, saboda ta tattaro waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya. Shi yasa in mutum na yin ta aka ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Yayin da kaga sallar ka ba ta hana ka daga alfasha, ba ta hana ka da abin ki, to ka tabbatar da wannan sallar taka akwai gyara cikin ta. Ya kamata duk mu dubi sallolin da mun ce Allahu akbar, to gaba ɗaya hankalinka yayi kasuwa, yayi ba a san ma wata ran inda ya ba. Kakan da kare mutum ba a san ko raka'a nawa mutum yayi ba, kai dai kawai ka bi liman na, ai aka yi kabli kai kabli, aka yi ba'adi kuma kai ba'adi. Malamin mu yake cewa wani lokaci ana tare da wani a Najeriya, a lokacin da ake zamana an kare sallah wadda ake yi ma karatu, sallan magariba kenan a bayyane. Bayan an kare sallah sai yake tambaya na kusa gare shi, wai wace sura ta aka karanta raka'a ta farko? Yace shi bai ma sani ba. Kaga wannan, kaga ba a san menene yake cikin sallar shi ba. Raka'a ta farko bai san wace sura aka karanta ba, to balantana raka'a ta biyu, balantana aka tambaye shi wani abu wanda ba haka ba. Allah ya sa mu dace. To idan muna son sallolin mu su riƙa hana mu daga abu wanda bai da kyau, su riƙa sa muna yin ayyuka nagari, to sai mun yi su irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi waɗannan azkar, yayi wannan sallah da duk abun da yake cikin ta. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin sana al-Fawaid ya ɗauki wannan aya domin ta kasance mishi madogara, ganin cewa ashe yayin da ɗan adam yake son Allah ya ambace sa, to shine yayi zikiri. Allah ce fazkuruni azkurkum, lokacin da kuka ambace ni, ni ma za ambace ku. Gaba ta gaba Allah ya ce washkuruli, ku gode mini, wala takfurun, da ku kafirce mini. Wannan ashukur shine mutum ya yi ma Allah godiya akan ni'imar da Allah ya masa. Duk wani abu da Allah ya baka, ka kasance mai yi ma Allah godiya akan wannan ni'ima. Allah yake cewa la in shakartum la azidannakum. Kaga aka ka sharadi la in, Allah ce wallahi in kuka gode mini akan ni'imar da ni muku, la azidannakum, Allah ce wallahi sai na ƙara muku. Ina mai son ƙarin arziki ko ƙarin ilimi ko ƙarin duk wani abu da yake ganin cewa na alheri na gare sa, to ya kasance mai yi ma Allah godiya. Yi ma Allah godiya shine ka yi amfani da wannan ni'imar da Allah ya maka ta ilimi, da wannan dukiyar da Allah ya maka, da wannan gatan da Allah maka na mulki ko na matsayi, domin ka bauta ma Allah, domin ka ɗaukakar da addinin Allah a cikin wannan matsayin da Allah ya maka. Ko ofis kake, ya kasance akwai wasu abubuwa da kake yi wanda suke ɗaukakar da addinin musulunci ne. Ya kasance ko kuɗinka za ka amfani da su ka ba da, ya kasance ka ba da su ne domin hayya ta gari. Wani yake cewa kuɗi a sa su ta hayya mai kyau ko? To wannan shine godiya ga Allah. Yayin da kai butulci akan ni'imar da Allah ya maka ta kuɗi ko ta ilimi, to wannan shine kafirce ma ni'imar Allah. Allah yake cewa wala takfurun, da ku kafirce akan ni'ima wadda ni muku. Imam Sa'idi a cikin tafsirin sa yake cewa ma yuqabilu shukr fa huwa kufrun ni'ima. Duk abin da yake muƙabala ta godiya akan ni'imar da Allah ya maka, to wannan kafirce mu wannan ni'ima ne. Kuma idan mutum yayi wasa, Allah na iya zare wannan ni'ima da ya mishi. Shi yasa duk wata ni'ima da Allah ya maka, wallahi ka kasance mai aiki nagari, ka kasance wanda yake amfani da wannan ni'ima domin ka riƙa gode ma Allah. Allah ya sa mu iya gode mishi.
Allah ya ambaci wata alƙarya, Allah ya halakar da ita saboda sun kafirce ma ni'imar da Allah ya musu, ko a cikin suratul Nahl: wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Saka ce mi? Fa kafurat bi an'umillah. Ni'imar nan da Allah ya mata ta jin daɗi, ta ɗiyan itace, ta natsuwa, ta zaman lahiya, sai Allah ya jage mata wannan ni'ima saboda sun kafirce mu wannan ni'ima, sun dawo suna shaye-shayen giya, suna zinace-zinace, suna abubuwa wanda ba su dace ba. Imamun Nawawi a cikin littafin sana Al-Azkar yake cewa: wa'alam anna fadilatu dhikri ghairu munhasiratu fit tasbihi wat tahlil wat tahmid. Kai dan adam, ya ce ka sani, inji Imamun Nawawi, falala ta zikiri bata takaita kaɗai ba da yin tasbihi ko cewa la ilaha illallah ko cewa alhamdulillah ko cewa Allahu akbar da sauran abubuwa, bal kullu ma amala Allah ta'ala bi ta'ati fa huwa dhikrullahi ta'ala. Duk wani abu zai kasancewa ne ma Allah da'a na, to wannan shine ambata Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu kasance cikin masu gode ma ni'imar da ya muna. Allah ya sa mu kasance cikin masu yin zikiri domin Allah ya ambace mu. Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ista'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah waje yin duk abubuwan da za ku yi na alheri ta hanyar haƙuri, was salati, da sallah. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, ma'as sabirina, yana tare da masu haƙuri. Kun ga aya irin wannan ta gabata daga wa? Daga Bani Isra'il a baya. Allah ya ambaci Bani Isra'ila da cikin wannan ambato yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun ko illa alal khashi'in. Kaga an ambaci Bani Isra'il daga cikin abun da za su dogara da shi domin su samu taimakon Allah, domin su samu ni'ima daga wurin Allah, domin su samu cin nasara, shine haƙuri da yin sallah. Waɗanga abubuwa kasancewar su biyu nagari na samun nasara, na samun agajin Allah, to ita ma wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ambata mana su cikin abubuwan da za mu riƙa bin su, za mu riƙa koyi da su, za mu riƙa ma'amalantar su domin mu kasance mun samu tsira wurin Allah duniyarmu da lahiranmu. Saboda lamaruka masu girma ba za ka dace ba ka ci nasara sai in kana da haƙuri. Kuma ana son ɗan adam ya riƙa yin haƙuri wurare guda uku ne. Haƙuri wajen bauta Allah, bauta ta Allah akwai wuya gare ta. Yin sallah akan lokaci, yin sallah cikin sayi, yin sallah kullum kana sahu na farko akwai wuya. Haƙuri wurin yi ma Allah da'a, sai an yi haƙuri sosai sannan za a ci nasara. Haƙuri wajen barin saɓan Allah, wannan saɓan Allah ba kan dan ka bar shi sai ka yi haƙuri. Wanda bai yi haƙuri ba, ba zai iya barin saɓan Allah ba. Dakka ce akwai wani zunubi wanda ka kasa barin shi, a'a, hankuri na baka da ya haƙuri ka gani, Allah zai taimaka maka wajen barin yin wannan zunubin. Sannan akwai hankuri wajen yaɗa kalmar Allah. Za a ce baka iya ba, za a ce baka kai ba, za a ambaci abubuwan da ba su da kyawu gare ka, musamman irin wannan garuruwa, ko ba ɗan wane na ba. To kaga wannan abubuwa da za a iya ambato, dole sai mutum na da haƙuri sannan ya ci nasara. Allah ya ba mu iko yin haƙuri domin mu ci nasara. To babu wani abu wanda zaka cin nasara a kansa dole sai in kana da haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sani nasara tana nan tare da haƙuri. Duk wani in ka tambaye sa, wane ya aka yi ka iya karatun Alƙur'ani, zai ce maka ya hana ido bacci, ya yi haƙuri yana ta yi. Wane ya aka yi ka zamanto kaza, sai ce maka ya yi haƙuri ne. To wannan haƙurin shine mutanen mu ba su da a wajen karatu, ba su da naci a wajen neman kuɗi, ba su da naci. Mutum zai zo yau ya aza kasuwa yana son ya zamanto alhaji irin Malam Laminu, kaga ba zai yi ba. Haka mutanen mu, mutanen Tawa suke, mun rena karamar sana'a. Ba za mu iya fara daga sai da gora ba, ko kuma mu fara daga sai da makarkari. Wani aka tambaye shi aka ce kai ba aka fara kasuwanci? Ya shi da bai da miliyan 1 zai fara kasuwanci. Kaji fa, sai da miliyan 1 sannan shi fara kasuwanci, kuma ya kashe su duk gaba ɗaya wurin aiki wanda ba mai kyawu ba. To shi yasa idan kuka dubi waɗanda ba 'yan garinmu ba da ke cikin wannan garin, kun ga suna ta ci gaba saboda suna da haƙuri, suna irin sana'a wadda mu mutanenmu ba mu iya yin ta. Ga mutum na gugar takalma yana karkara aka yi kuma ya yi kuɗi da wannan sana'a, yake taimaka ma wani kuma ya ɗauki nauyin al'ummarsa. Amma kai kana nan baka da aure kuma kana neman sana'a ta miliyuka sannan kai aure, kana neman sai ka hau da gida dogo sannan kai aure. Ba a samu haka, dole sai an fara kaɗan kaɗan sannan a zo a ci nasara. Haka duk wani aiki wanda za ka yi, idan ba ka yi haƙuri ba, ba za ka ci nasara ba. Allah ya ba mu iko yin haƙuri domin mu ci nasara.
Gaba ta biyu, Allah ce wassala, da kuma yin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in wani lamari ya zo masa mai razani, yana cewa: "Arihna biha ya Bilal, Bilal, a tada mu na sallah, mai sallah." Da manzo Allah ya shiga sallah, to duk wata damuwa ta yaye masa. To kai ma haka, da ka shiga sallah haka ake son ka kasance, in kasance, duk mu kasance. Allah ya sa mu dace. Kenan ba za a samu taimakon Allah ba, dole sai an kasance da haƙuri, sannan kuma a kasance ana yin sallah. Wannan sallah ta farilla da ta nafila duk ta shiga ciki. Kana da wasu nafilfili da kake yi da dare domin kana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake ce masa: "Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." Kaga samun wannan maqamin mahmud dole sai da yin nafiloli, dole sai da hana ido bacci. To haka ake son ɗan adam ya kasance. Allah ya yabi bayunsa da yake cewa: "Wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi khawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Sai aka ce mi? "Walladina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama." Kaga in kana son ka kasance cikin ibadur rahman, sai ka hana ido bacci. "Walladina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama." In kuma kwana kake irin mu, ka kwanta tun 11 sai sa kaga kuma babu zancen ka kasance cikin ibadur rahman. Allah ya sa mu kasance cikin bayinsa nagari. Yau kana iya fara ka riƙe koda witiri na, shafa'i da witiri, ka karanta shafa, kai shafa'inka da witirinka, ka karanta koda suratul Baqara da Ali Imrana, ka ruhe witiri da suratul Nisa'i, kaga sai kwanta ka huta. A yayi yawa ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud ya zo yana sallah, ya ce na so in yi mummuna abu. Aka ce wani mummuna abu ne ka so ka yi, ya kai Ibn Mas'ud? Yace na so in bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta sallah, in ƙyale shi in zamna saboda na gaji. Yace ni aka yi? Aka karanta Fatiha, aka karanta suratul Baqara, aka karanta suratul Nisa'i, aka karanta suratul Ali Imran, aka karanta suratul Ma'ida. Sura nawa? Huɗu. Huzubi nawa? Azaran huzubi nawa? Huzubi 12 in ji alaran ba. Aka karanta cikin raka'a guda, sannan aka yi ruku'i. Kuma karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud yana karanta ne mutarassilan, yana karatu ɗaya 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 ɗaya, aya guda guda. Kai kana ma iya rubucewa in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na karantawa. Kuma ba za a zo wajen aya ta tasbihi ba face ya ce subhanallah. Ba za a zo wajen aya ta roƙon alheri ba face ya roƙi Allah ya ba mu wannan alheri. Ba za a zo aya ta neman tsari ba face ya ce Allah muna neman tsarinka daga wanga abun. Wa kenan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai Alburda yake cewa na kasa raya sunnan wanda yake kwana yana qiyamul laila har tunaninsa na kumbura saboda tsayuwa. To mu ma kaga mun kasa raya wannan sunna da mutum ya dan bubbuga, sai in ma mutum an samu yana yi, wani da ya zo kuma ya kwanta sai a hankali. Mu kasance kai ko da shafa'i da witirin mu na muna yi, muna karanta a suratul Ala ko da kuma qul ya ayyuhal kafirun da kuma Falak, Nas da qul huwallahu cikin witiri. Wannan ma kadai ya isa za ka kasance cikin wanda Allah zai baka nadara, haske a sahiya. Aka ce duk wanda ya kwana yana yi ma Allah sallah, to zai tashi da safe da farin fuska da sanyin rai da jin daɗi. Amma in mutum ya kwana yana kwana, kuma da safe da ya tashi da wani yanayi zai tashi, da yaro an ce ba ni dala 5 ba sai ba a basuwa. Kaga wannan bai dace ba. Ana son Adam kullun yana tashi cikin karsashi, kullun yana tashi cikin nishadi. A Nana Fatima ɗaya annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo ta ce gajiya ta mata yawa, kullum aiki take yi, ba ta samun kwana mai kyau da dare. Mazala ce ki riƙa karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ki cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In zaki kwantawa da ke da mijinki, zaki tashi sahiya cikin nishadi da cikin jin daɗi. To kaga lokacin da ta fara karanta da suka fara aikatawa, sun riƙe wannan abun har zuwa ƙarshen rayuwarsu. To saboda mi? Saboda manzo Allah ya karantar da su shi. Ko bayan sun yi nafiloli sai su karanta wannan abun. Shi yasa aka ce idan mace ta tada mijinta ya ki tashi, ta yafa mishi ruwa, ba faɗa zai yi ba. In suka yi raka'a biyu, to Allah zai rubuta su cikin wazakirin Allah kasiran wazakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. To kaga Allah ya samu dace. To haka ake son mu kasance, muna ba da taimakon mu wurin Allah, muna neman taimakon Allah wajen lamuranmu ta hanyar yin haƙuri, sannan kuma ta hanyar yin sallah. Wani bature yake cewa wai ainsi pour regretter toute sa vie, il suffit pour la personne d'être impatient. In mutum yana son ya kasance a
A rayuwar shi gabaki ɗaya zai yi regret, to ya kasance marasa haƙuri. Duk wanda kaga bai da haƙuri, to zai yi regret. Za ce da Hausa, zai yi nadama cikin rayuwar shi gabaki ɗaya in ya kasance bai da haƙuri. In kaga mutum wani waje wanda bai dace ba, rashin haƙuri ya kai shi can. In kaga mutum a bayan ƙyaure, rashin haƙurin shi ya kai shi can. Duk wani abu da ka gani, rashin haƙuri yana ciki bayan ƙaddara da Allah ya hukunta ma ɗan Adam. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu tsira duniya da lahira, Allah ya ba mu iya yin haƙuri akan yi ma Allah da'a, akan barin saɓan Allah, Allah ya ba mu ikon kula da sallan mu da kuma rayar da iyalanmu akan yin sallah akan hali nagari. Allah yake cewa:
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Na'am, Allah ya sanya mu cikin shiryayyu, Allah ya gafarta muna, Allah ya sanya mu wannan gari namu albarka, Allah ya samu iyalanmu gabaki ɗaya albarka, Allah ya biya muna buƙatunmu na alkhairi gabaki ɗaya, Allah ya tsare mu da duk abin da muke jin tsoron sa, Allah ya haɗa mu da duk abin da yake na alkhairi na ga mu nan gabaki ɗaya. Masu ka taimako, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu dukiya albarka, mu da ke zauwa saurare, Allah ya sa muna albarka, Allah ya biya san muna buƙatunmu na gari. Allah, muna tawassali da wannan karatun Alƙur'ani da alaranmu yayi. Allah, duk wanda yake da buƙata ta alkhairi a nan wurin da kuma wanda suke sauraron mu ta hanyoyin sada zumunta, Allah ka biya san muna buƙatunmu na alkhairi. Allah, muna tawassali da wannan karatun Alƙur'ani, duk wani abu da yake bibiyan mu na sharri, Allah ka kautan mu na shi. Duk wani da yake bibiyan mu da sharri, Allah ka maida mai sharrin sa a kansa. Allah ka ba mu albarka a cikin wannan garin namu, Allah ka ba mu albarka a cikin wannan ƙasar tamu. Masu wannan gidan, Allah ya sa musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.